Sauraro, barka da warhaka, ga kanin labaran. An sami gagarumar tazara tsakanin hasashen asusun bada lamani na duniya IMF kan tattalin arzikin Najeriya da kuma halin da ƙasar ke ciki game da hauhawar farashin kayayyaki. Firaministar Italiya ta fara ziyara a Tunisia a wani yunkuri na daƙile barazanar 'yanci rani da ke ci gaba da kwarara Turai. Daidai lokacin da duniya ke fargabar rincaɓewar rikicin Gabas ta Tsakiya, Benjamin Netanyahu na Isra'ila ya ce ko shakka babu ƙasarsa za ta baiwa kanta kariya. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Asusun bada lamani na duniya IMF ya yi hasashen cewar hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya zai sauka daga sama da kashi 33 da ake da shi a yanzu zuwa kashi 23 a shekara mai zuwa da kuma kashi 18 a shekarar 2026. Dangane da wannan ne wakilinmu Muhammad Kabir Yusuf ya yi mana duba kan hasashen, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Hasashen hukumar lamunin ya zo ne ƙasa da sa'o'i 24 bayan wasu alkalma da hukumar ƙididdiga ƙasa ta fitar kan hauhawar farashin kayayyaki da ya kai haka so 32.2 bisa ɗari. Masanin tattalin arzikin ƙasa Dr. Isa Abdullahi na Jami'ar Tasheri ya bayyana cewa
Idan aka fara ɗaukar ƙididdiga yanzu, tun da dala tana faɗuwa, daga nan zuwa watanni 2 za a fara ganin saukan farashi. Kuma dukkan manya-manyan abubuwan da suke kawo farashi ya sauka kusan an sa su a ƙasa yanzu.
Cikin makonni 2 dai darajar naira ta farfado da kusan kaso 40 sakamakon matakan da mahukuntan ƙasa suka ɗauka, ciki kuwa har da na canjin kuɗi. Batun da Ali Sha'ibu Mikati ya ce.
Wannan hasashe da hukumar lamuni ta duniya ta yi, ina ganin ba su duba da kyau ba. Zai wuya a ce hauhawan farashin kayayyaki zai sauka a ƙasar Najeriya nan da shekara ɗaya ko shekaru 2, ba don komi ba saboda matakan gwamnatin Najeriya take ɗauka bayan ya yi maganin wasu matsalolin kuma yakan haifar da wasu matsaloli.
Shi kwamistan kuɗin ƙasar Wale Edun ƙarin tabbaci sake bayarwa na cewa ɗaukar matakan da za su rage hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya, inda ya ce.
So as you've noticed, there have been very, very positive statements made.
Idan jama'a sun lura, ana samun ci gaba dangane da irin matakai da tsare-tsare da gwamnati ke ɗauka domin jawo hankalin masu zuba jari 'yan Najeriya. Haka su ma masu zuba jari daga ƙasashen waje muna maraba da su.
Muhammad Kabir Yusuf, Abuja, RFI Hausa.
To a Najeriya dai, tsohon gwamnan jihar Kogi Alhaji Yahaya Bello ya bayyana yunkurin kamansa da jami'an hukumar EFCC ke yi a matsayin abin da ya saba wa doka baya da jami'an suka yi wa gidansa ƙawanya a jiya Laraba. Rahotanni sun bayyana cewa jami'an na EFCC sun shafe tsawon lokaci a ƙofar gidan Yahaya Bello da ke unguwar Wuse a Abuja gabanin janyewa da misalin ƙarfe 4:30 na yammaci, lokacin da gwamnan jihar ta Kogi mai ci Usman Ododo ya kai ziyara da kansa tare da ɗauki Yahaya Bello daga gidansa. Rahotanni daga jihar Kano ta arewacin Najeriya na cewa akalla mutane 45 ne suka rasa rayukansu cikin ƙasa da makonni 2 bayan ɓallar wata cuta da ba a kai ga gano nau'inta ba a ƙauyen Gandutse na ƙaramar hukumar Kura. A cewar bayanai, mutanen da cutar ke kashewa sun ƙunshi mata da ƙananan yara da kuma tsofaffi wanda sukan yi fama da cutuka masu alaƙa da zazzaɓi da kuma amai da gudawa gabanin kwanta dama. Ƙungiyar kare haƙƙin 'yan jaridu ta duniya RSF ta yi tir da matakin gwamnatin Togo na korar wani ɗan jarida Bafaranshi da ya yi ƙaurin suna wajen sukar lamarin gwamnatin ƙasar kan fasalta kundin tsarin mulki. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Cikin sanarwar da ta fitar, ƙungiyar Reporters Sans Frontières ta ce matakin hukumomin Togo san bai dace ba na cin mutuncin ɗan jaridar kafin yi masa korar kare daga cikin ƙasar. RSF ta ce ɗan jarida Thomas Dietrich da ke aiki da kafar yada labaran yanar gizo ta Afrique 21 ya isa birnin Lome Asabar ɗin da ta gabata, inda jami'an tsaro suka tsare shi na tsawon sa'o'i 24 kafin gurfanar da shi gaban wata kotu da ta yanke masa hukuncin ɗaurin talala na watanni 6 da kuma haramta masa shiga Togo na tsawon shekaru 5, sai kuma taron euro kusan 1000, kafin daga bisani aka tisa ƙiyarsa ta hanyar mota zuwa Benin. Matakin na zuwa ne bayan wani sako da ɗan jaridar ya wallafa a shafinsa na X, inda ya alakanta shugaban ƙasar ta Togo Faure Gnassingbé da mai mulkin kama karya da ke neman dawwama a kan madafun mulki bayan sauya kundin tsarin mulkin ƙasar.
Jamhuriyar Nijar na shirin fara shigarwa da Mali litar man dizal miliyan 150 don tayar da komadar tashar lantarki bayar da hasken, wato tashar bayar da hasken lantarkin ƙasar ta yammacin Afirka, wadda ke fama da kamfar lantarkin da ya jefa al'ummar ta a matsanancin duhu. Fadar gwamnatin sojin Mali da kanta ta sanar da shirin karɓar man na dizal wato lita miliyan 150 daga makwabciyar ta Nijar, ƙasashen da dukkaninsu ke ƙarƙashin mulkin soji suke kuma fuskantar tarin takunkumai. Italiya a yunkurinta na daƙile kwararar bakin haure daga Afirka zuwa Turai ta bullo da tsarin shiga tattaunawa da wasu ƙasashen Afirka da suka hada da Tunisia wajen magance wannan matsala. Abdullahi Isa ya hada mana rahoto.
Firaministan Italiya Giorgia Meloni a wata ziyara da ta kai ƙasar Tunusiya ta gana da jami'an gwamnati a birnin Tunis a jiya Laraba, inda suka tattauna abin da ta kira sabon tsari da nufin lalabo mafita mai ɗorewa a wannan matsala ta bakin haure, wacce ga duka alamu ke yin illa ga tattalin arzikin ƙasashe da dama. Ziyarar Firaministan Italiya daga jam'iyyar masu ra'ayin riƙau, wadda ita ce ta huɗu cikin ƙasa da shekara guda a ƙasar ta Tunusiya da ke arewacin Afirka, ta zo ne a daidai lokacin da gwamnatin ta yi alkawarin daƙile kwararar bakin haure da ke shigowa Italiya ba bisa ka'ida ba. Firaministan Italiya ta gana da shugaban ƙasar Tunusiya Kais Saied, wanda ya ce bayan ganawar dole ne kasarsa Tunusiya ta kasance wani mashigi ko hanya da kuma kasancewa matsuguni ga bakin haure daga wasu ƙasashen Afirka. A cikin wani jawabi na faifan bidiyo da aka fitar bayan tattaunawa ta da shugaban ƙasar ta Tunusiya, Meloni ta kuma ce Tunusiya ba za ta iya zama ƙasa ta bakin haure ba daga sauran ƙasashen Afirka. Ta lashe takobin haɗa kan ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da su yi aiki kan mayar da bakin haure, yayin da ta dage kan tsarin na zuba jari daga ƙasashen Turai zuwa ƙasashen Afirka.
Gwamnatin Burundi da haɗin gwiwar Majalisar Ɗinkin Duniya sun ƙaddamar da asusun neman tallafi ga ƙasar wadda ke fuskantar zubar ruwan sama ba ƙaƙƙautawa fiye da wata guda da ya haddasa mummunar ambaliyar da ta raba mutane fiye da 100,000 da muhallansu. An shiga mako na biyar da faro yajin aikin likitoci a Kenya, daidai lokacin da kotun ƙasar ta yi umarnin ganin an cimma jituwa tsakanin ƙungiyar likitocin da gwamnatin ƙasar, lura da yadda matakin ke ci gaba da tagayyara ɓangaren lafiya. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya tabbatarwa ministocin harkokin wajen ƙasashen Birtaniya da Jamus cewa ƙasar za ta mai da martani kan harin da Iran ta kai mata a ƙarshen mako. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da Iran ɗin ta yi baje kolin makamai tare da shan alwashin ɗaukar matakan da suka dace da zarar Isra'ila ta kai mata hari. Kowace irin barazana barkewar wannan yaƙi zai haifar wa duniya? Farfesa Kamilu Sani Fagge masanin siyasar ƙasa da ƙasa ne, ya kuma yi mana tsokaci.
To, hatsarin wannan yaƙi a bar shi ya ɓarke zai tasiri a siyasar duniya. Idan aka kalli wannan lardi na Gabas ta Tsakiya da kuma wajen kogin Fasha ɗin, za a ga wato wata kaman gada ce wacce ta haɗa nahiyoyi guda uku, ta haɗa Afirka da Asiya da Turai. Da haka yaƙi a nan gurin zai iya fantsamuwa ya shiga gurare daban-daban. Sannan wannan guri ne wanda kusan kashi 70 na mai da gas ɗin duniya ta nan gurin yake. Da haka idan yaƙi ya ɓalle, shi ma zai babbar asara kan tattalin arzikin duniya baki ɗaya. Da haka wannan babbar matsala ce, kamata yi ƙasashen Turai da Amerika da ita kanta Majalisar Ɗinkin Duniya su zama wato sun ɗau mataki na haƙiƙa ba.
Kalaman Farfesa Sani Fagge. Jagoran jam'iyyar Republican a zauren Majalisar Wakilan Amurka ya amince da kunshin tallafin makamai da na soji ga Ukraine, tallafin da aka kwashi tsawon lokaci ba tare da sahale shi ba. Baya ga tallafin ga Ukraine, zauren majalisar ya kuma amince da kunshin tallafi ga Isra'ila, aikin da take ci gaba da yi a Gaza, yayin da za a kaɗa ƙuri'ar ƙarshe kan ƙudurin biyu a ranar Asabar mai zuwa.
Ta ƙungiyar Global Rights ta bayyana yankin arewa maso yammacin Najeriya a matsayin mafi haɗari saboda yadda 'yan bindiga ke kisa da take haƙƙin bil'adama ba tare da ƙaƙƙautawa ba. Ƙungiyar ta ce a cikin shekaru 10 da suka gabata yankin ya game da mummunar ukuba fiye da sauran sassan Najeriya. Bashir Ibrahim Idris ya tuntuɓi Dr. Murtala Ahmad Rufa'i na Jami'ar Usmanu Danfodiyo, mawallafin I'm Bandits kuma mai bincike akan matsalar tsaron yankin, ga kuma yadda zantawarsu ta gudana.
Dr. Murtala Ahmad Rufai, ka gamsu da wannan matsayi?
Tsakani da Allah, na ji wannan matsayi, na saurare shi kuma na kalle shi da idon basira. Amma abin da zan ce shine ban yadda da wannan matsayi ba ko kusa.
Saboda me?
Saboda duk abubuwan da suke magana da kuma alƙalumman da suka yi amfani da su na nuna wa'annan matsaloli, ni a hange na da bincike na abubuwan nan ƙasa suke yi. Tabbas wannan yanki ya shiga halin ƙaƙanikayi a shekarun da suka gabata. Amma tsakani da Allah, abun da muke gani a waɗannan shekarun, shekara 1 da wata 6 da suka wuce, abubuwan nan ƙasa suke yi. Kada mu manta inda aka fito, 'yan bindiga kan je gari su kewaye gari su sa ma gari wuta, duk wanda ya fito daga cikin wannan garin su kashe shi. Amma abun tambaya nan shine, shekara 1 da ta wuce zuwa yanzu za mu ga cewa abun ba haka bane. Tabbas ana satan mutane, amma ko satan mutanen da ake yi ya rage kuma ya rage ainun. Satan shanun nan ya rage kuma ya rage ainun. Bai ma'ana jami'an tsaro suna nan suna abun da ya kamata su yi.
Wato bisa kai alƙaluman da kake tattarawa, ana samun ci gaba kenan wajen samun zaman lafiya saɓanin rahoton ita Global Right.
A hakikatul amri ana samun ci gaba. Tunda yanzu alal misali, yaushe marabinka da kaji an ce an shiga gari an kashe mutum 100, mutum 120, mutum 200? Amma inda aka hito shekaru 4, 5 da suka wuce, mun ga inda 'yan bindiga suka je gari ɗaya hadin suka kashe mutum sama da 280. Mun ga inda suka je suka kashe mutum 150. Mun ga inda suka je suka kashe mutum 80, mutum 90, mutum 70. Magana ma'ana inda aka hito bayani ne daga an mutu sai an lalace. Amma yanzu me muke gani? Muna ganin tabbas ɗauki ɗaya ɗai. Me muke gani? Muna ganin al'ummomi na daidaitawa tsakaninsu da mutanen da suke samun matsala. Mutane na komawa garuruwansu saboda an fara samun kwanciyar hankali. Kuma mun ga garuruwa da dama waɗanda suka shiga harkar noma ainun, waɗanda sun yi shekara 6, 7 da suka wuce ba su yi noma ba, amma damanar da ta gabata sun yi noma. Alal misali, yankin Shinkahi da ke cikin jihar Zamfara, inda aka hito ya zamanta cewa har da garin Shinkahi mutane gudun hijira suke yi. Amma yanzu ka je Maberiya, ka je Ɗan Gwandi, ka je Fakai, ka je Maniya, ka je Badarawa, za ka ga mutane na harkokinsu cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Bi ma'ana abubuwa sun yi ƙasa. Ya Allah saboda zahi da suke samu ga jami'an tsaro, ko kuma su kansu sun ji sun gaji sun bar wannan abun.
A ƙarshe, Dakta, kamar waɗanne abubuwa kake gani ya dace a yi domin daɗa inganta zaman lafiya a wannan yanki?
Babu yadda za a yi a kai ƙarshen wannan matsala da ƙarfin soja. Mafita shine a koma ma sarakuna, a koma ma shugaban addini, a koma ma shugabannin.